Ina cikin gudu na kai kwankwana kawai na ji an sa gora an buge ni. Na faɗi kawai ne suna sa rana.
Da ina da ina sun ka sassare ka?
Da an sa ran ga kai, an sa ran ga hannu, an sa ran ga ƙafafuwa, an sa ran ga tahin ƙafa.
Me kan masu sun ka sassare ka?
Ba abun da na musu wallahi.
To me yasa sun ka sassare ka?
Ban san mafari, ban san sauka wani kawai na dai kawai suna buguna.
To kai ɗaya sun ka sara ko dai?
A ba ni ɗaya bane, akwai wani can da aka yi. Shi wancan ya ma mutu.
Subhanallah. To me yasa, me ya kawo su unguwar nan su sassare ku?
Wallahi ban san abun da kasuwan ne ba ne.
To su ɓarayi ne ko kuma kidnappers ko kuma 'yan bindiga ne ko kuma ya?
An ga kawai 'yan sare-sare ne.
Haka kurum za su sare mutane? To bayan an sare ka me ya faru?
Nan da sun sara na barin shurawa ne ba motsa gaba ɗaya sai sun ka wuce. Suna wucewa na ga kowa ya wace sai na fara kuwa mutane da taho wurin aka ɗauke ni.
Kallon mu hakika labarin wannan yaro labari ne masu mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'ummar mu a shigo domin a taimake shi. Wannan yaro ne ɗan kimanin shekara 20 ne da ɗan wani abu kaɗan a duniya, wanda yana sana'a ce ta sai da ruwa ga baro. Kwatsam shekaran jiya a 'yan sare-sare sun ka shigo unguwarsu inda gaba ɗaya sun ka sassare shi har ma sun kashe mutum ɗaya. Shi ma sun aza sun kashe shi sun kawo wurin. Ba laihin tsaye ba na zaune, haka kawai sun ka shigo unguwarsu. Wanda bayan sun aza sun kashe sun tahi, al'umma unguwa sun kayo wuri ne suna riba sun ka ɗauke su haka akwai sauran rayuwa ta sun kai shi asibiti. An ka taras cewa dukkanin asibitocin garin Gusau suna yajin aiki. Wanda sanadiyar haka ne yasa da kyar da su ɗungoshi dai an ka samu wata kemis an ka ɗuɗɗunki mai inda sun ka sassare shi. Yanzu haka jikin wannan bawan Allah kusan ko ina a sassare yake, tun daga kai ne da baya ne da wuraren al'aura ta da guwayi ne da kuma ƙafafu ne, ko ina sassare yake. Asali ko kaya bai iya sawa, dole sai dai a lulluɓe shi da wannan zani. Wanda akan haka ne ko kuɗin da an ka je asibitin a lokacin sai da an kai tarba-tarba an ka samu a masallaci, kasancewar mahaifi ne bai da hali. A wannan wuri nan sun ka aje shi sun ka zura masarautar Allah ido. Yau kwana 3 ko waɗannan ruwan da an ka ɗan samu an ka fara ƙara mai yau da taimakon al'umma ne an ka samo su an ka samu an ka ɗan samai. Yanzu ga wurin ya fara borarai kuma ya fara ruwa, wanda idan ba a kai shi asibiti da gaugawa ba an ka ci kula da shi ba, to yakan iya zama ya nakasa ko kuma kila ma ya rasa rayuwa ta yi. Wanda haka ne yasa al'ummar unguwa suna ga halin da yake ciki sun ka isko mu ofis sun ka sanar da muwa. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da suke cikin wani yanayi in mun yi bidiyon su mun dora muku ku al'umma kukan taimake su. To wannan bawan Allah na ɗaya daga cikin waɗannan bayan Allah waɗanda ke cikin wani yanayi kuma suna neman tallafi daga gare mu. Mun sani cewa da dama mutum ɗaya mukan ɗora labarin wani da ke cikin yanayi ya taimake shi miliyoya ba ma miliyan guda ba. Wasu kuma mukan samu taimako daga ɗaiɗaikun mutanen da bai wuce naira 1, naira 2, naira 10, naira 50 kukan turo domin a taimaki ɗan adam. Wannan bawan Allah yana daga cikin su. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaki wannan bawan Allah kai tsaye zai zuwa wannan unguwa. Mai sunan wannan unguwa?
Yan Ɗorayi.
Yan Ɗorayi. Gidan wa zai ci? Wurin makarantar Hudaybiya. Gidan Malam Garke. Girki. A nan wannan yaro yake kwance saman wannan benci. Haka zalika wanda ke son ƙarin bayani a kai ne zai iya kiran lamba waya kamar haka: 080 69 80 74 96. Haka zalika ga mai hali ko da naira ne domin taimaka a kai wannan bawan Allah asibiti zai iya turowa a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Media Consult a bankin Tajbank mai lambobi kamar haka: 00704430. Allah shi ba mu ikon taimaka wannan bawan Allah domin samun a ceton rayuwa ta gada ya nakasa ko kuma ya rasa rayuwa ta a wannan hali da yake ciki. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da shi, yana kwance yana jin jiki ko magana ta ma ba ta hitowa. Allah ba mu ikon taimaka mai.
Mawai Abubakar.
Shekarun ka nawa?
20.
Ga shi mun isko ka a wannan wuri kwance, me ya faru?
Muna zanne ne wurin 'yan na sai ji ana cewa mu ruga. Ina cikin gudu na kai kwankwana kawai na ji an sa gora an buge ni. Na faɗi kawai ne suna sa rana.
Da ina da ina sun ka sassare ka?
Da an sa ran ga kai, an sa ran ga hannu, an sa ran ga ƙafafuwa, an sa ran ga tahin ƙafa. Nan sai nan cikin ɗuwawuna.
Kenan ko ina an sassare ka?
Eh.
To yaushe wannan abu ya faru?
Shekaran jiya ya faru da daddare.
Me kan masu sun ka sassare ka?
Ba abun da na musu wallahi.
To me yasa sun ka sassare ka?
Ban san mafari, ban san sauka ba, ni kawai na dai kawai suna buguna.
To kai ɗaya sun ka sara ko dai?
A'a, ba ni ɗaya ba ne, akwai wani can da aka yi. Shi wancan ya ma mutu.
Subhanallah. To me yasa, me ya kawo su unguwar nan su sassare ku?
Wallahi ban san abun da kasuwan ne ba ne.
To su ɓarayi ne ko kuma kidnappers ko kuma 'yan bindiga ne ko kuma ya?
An ga kawai 'yan sare-sare ne.
Haka kurum za su sare mutane?
Mm.
To bayan an sare ka me ya faru?
Nan da sun sara na barin shurawa ne ba motsa gaba ɗaya sai sun ka wuce. Suna wucewa na ga kowa ya wace sai na fara kuwa mutane da taho wurin aka ɗauke ni.
Kenan sun aza sun kashe ka?
Ai. Ana cewa a ƙyale ni an kashe wancan ya mutu. Sai ban motsa ba sai ni lahi. An ka ɗauke ni aka kai mu asibiti, asibiti an haƙi an sata. Duk inda muka tai sai a ce ba an sata, an ka dawo da ni nan na gida.
Me yasa asibiti sun ka ƙi ansar ka?
Wai yajin aiki aka yi. An ka ce ba su aiki. Sai an dawo yajin aiki.
To yanzu ga an dawo yajin aiki, an samu zuwa asibitin?
A'a, ba tai ba. Ba kuɗi.
Me ya hana a je asibitin?
Babu kuɗi.
Ina mahaifinka?
Ga can ne.
Mahaifiyarka fa?
Tana nan waje.
To me ya hana su su kai ka asibiti?
Saboda ba kuɗi.
To tun bayan da wannan abu ya faru, akwai wani yunƙuri da an kai na gaugawa a kanka?
Ai an yi saurin kai ni asibiti an haƙi an sata. Duk wanda aka ta wurin suka ce ba sun ba aiki. Duk sun hita sun yi gida. An ka dawo da mu nan an ka dawo da ni nan ne gida.
To ga ka kwance kwana 3, ya kaka jin jikinka?
Nan jikina gaba ɗaya ciwo yake mini.
Me hana a kai ka asibiti?
Babu kuɗi ne. Kuma mun tai can ne. Da muka tai can ne an ka ce ba ɗauka.
Yanzu Yanzu kullum ana baka magani?
Saboda ko magani ba a bamu. A'a.
Ana ma allurai?
A'a, ba kuɗi.
To wani kira za ka yi da duk wanda ya ga wanga bidiyo ya zo ya taimake ka domin a kai ka asibiti a ma maganin waɗannan raunuka?
Ina bara taimako ne. A zo a taimaka mini. A kai ni a mini magani.
Allah ya samu dace.